An tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Anir rajuli yuqatilu shaja'atan, dangane da mutumin da yake yin yaƙi dan nuna jarumta da bajinta, a ce wani jarumi ne, wani barde ne, shine manufarsa da ke ƙunshi a cikin zuciyarsa da ya fita yaƙi. Wa yuqatilu hamiyatan, ko mutumin da yake yin yaƙi dan kishin kabila ko garinsa, ba kishin addini ba. Yana yaƙi dan kishin garinsa, yana yaƙi dan kishin kabilarsa. Fusata kabilarsa aka yi, ba taka dokar Allah aka yi ba, ba karya wata ka'ida ta manzan Allah aka yi ba. Fusata tsarin ƙasarsa aka yi, ba nassin Qur'ani aka yi wa karan tsaye ko hadisi aka fusata ba, a'a, ko alama. Shi yana yin hamiyya, dama abin da ake kira hamiyya kenan, yaƙin goyon bayan wani ra'ayi ko na kabilanci ko na gari. Kun fahimta da kyau? Hamiyatul jahiliyya da Allah ya ambata cikin Qur'ani. To wannan yana yin yaki domin hamiyya. Me matsayinsa? Wa yuqatilu riya'an, ko wanda yake yin yaki domin riya, wato a cikin zuciyarsa yana yi ne don ya burge mutane, ba wai yana yi ne don neman yardan Allah ba. Ayyu zalika yakunu fi sabilillah, wanne ne cikin waɗannan da zai kasance na yin yaki don Allah? Mai yi don jarumta, mai yi don saboda kare kabilarsa ko kare kasarsa, mai yi don saboda kawai riya ya nuna mutane shi kaza ne. Wane ne wanda ya dace da yarda Allah a cikin su? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Yace wanda ya yaki domin kalmar Allah ta kasance ita ce mafi cika, fa huwa fi sabilillah. Wannan shine wanda yake yin yaki domin Allah, shine yake yin yaki wajen yaɗa tafarkin Allah ke. Ashe kenan da wanda yayi dan jarumta, da wanda yayi dan kabilanci, da wanda yayi dan riya, waye ya dace da cewa yayi dan Allah? Babu ɗaya. Shi yasa manzon Allah ya ba da irin wannan ansa da ke kunshe da gwanin cewar magana. A maimakon ya ce mai riya ba dan Allah ya ba, mai shaja'a ba dan Allah ya ba, mai hamiya ba dan, ai wannan dogon zance ne. A'a, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi domin kalmar Allah ta kasance ita ce mafi ɗaukaka, to wannan shine yake yin yaki domin Allah. Ma'ana ɗauki waɗancan mutane guda uku ka ɗora su akan wannan jumla, wannan sentence na ƙarshe cikin hadisi, wane ne zai hauye daidai da shi? Babu ɗaya daga cikin su. A shekarun cikin su ba wanda ya dan Allah. To menene ma'anar man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya? Idan an ce kalimatullahi, kalima dai jam'i da wato mufrad ne, jam'in sa shine kalimat. To kalima a nan mudaf, ismul jalala shine Allah mudaf ilayhi. To tunda kalima ismul jins ne, idan aka danganta shi zuwa ga abin da yake alam ko ka danganta shi zuwa ga ma'arifa, ma'anarsa ma'anar jam'i. Kalimatullahi a nan daidai yake da kace kalimatullahi. To me ake nufi da kalimatullahi? Idan an ce kalimatullahi ana nufin hukunce hukuncensa na cewa yi bari. Aqimu salata wa atu zakata wa adhin fil nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum kutiba alaykum al-qisasu fil qatl kutiba alaykum al-qitalu wa huwa kurhun lakum. Duk waɗannan umarni ne da Allah ya yi, wajibai ne da Allah ya wajabta. Wala taqrabu zina wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk waɗannan hani ne da Allah ya yi. Waɗannan duk ana kiransu mai kalimatullahi, hukunce hukuncen Allah. Haka abin da Allah ya ba da labari na Adawa, Samudawa, Irama zatul imad, duk irin abin da Allah ya ba da labari na wuce da ya wuce, shi ma ana kiransa kalimatullahi. Abin da Allah ya ba da labari na abin da zai zo nan gaba na wuta da aljanna da sirati da kididdigar ayyuka, don ana kiransa mai kalimatullahi. To sai dai galibi idan an ce kalimatullahi, to ya abin da ya shafi hukunce hukunce kenan. To amma yana da alaka da labari din, dan saboda hukunce hukunce na cewa yi kaza ka bar kaza, duk mutum ko dai yayi abin da aka ce ko ya ƙi ne. To idan ya ƙi, akwai sakamako na rashin yi din, kaga labari ya zo ciki kenan. Idan ya yi, akwai sakamako na yi din, kaga labari da ya zo kenan. Sannan kuma idan ya karanta labarin mutanen da suka wuce baya, zai ga waɗanda aka ce da su yi suka yi, ga irin yadda Allah ya taimake su.
Zai ga waɗanda aka ce da su ku bari, suka ƙi bari, ga irin yadda Allah ya wulakantar da su. Duk wannan da yana taimaka mai hukunce hukunce. Ina fata kun fahimta. A dunkulansa gaba ɗaya kuma wannan yadda da wannan da aiwatar da shi shi ke nufin kaɗai ta Allah ta'ala, shine tauhidi, wanda dan shi aka halicci dan adam. Wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka idan ce kalimatullahi, hukunce hukuncen Allah, dukkan wanda yake yaƙi li takuna kalimatullahi, dan hukunce hukuncen Allah su kasance hila uliya, su ne madaukaka sama da me? Sama da hukunce hukuncen da ba na Allah ba, sama da hukuncin da ba na manzon Allah ba. Duk mai wannan gwagwarmayar da ɗauki ba daɗi wajen ganin hukuncin Allah sama da hukuncin kowa, to wannan shine yake yin yaƙi domin Allah. Da haka Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatillah wa huwa as-sami'ul alim. Wato tammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangiji sun cika, sai ka ce hukunce hukuncen Allah sun cika, sidqan ta fuskar gaskiya, wa adlan da kuma ta fuskar adalci. Sai zanto sidqan fima akhbar Allah ta'ala bihi, wa adlan fima hakama Allah subhanahu wa ta'ala bihi bayna ibadi. An gane ku? Gaskiya ta fuskar duk abin da Allah ba da labari, ba gaskiya ba ne ba? Mafi gaskiya kenan shine duk abin da Allah ba da labari. Adalci cikin duk abin da me ya hukuntas. Kaga dai kalimatu rabbika din sun sake dawo kenan. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito shi.